Inda ake yin karɓa karɓa ne, bari ka matsa, kana ganin watakila ka koma can za su baka tiket, to shine zai tafi haɗaka. Amma ba wai dan irin mutanen da suke a cikin haɗaka ba.
Saboda me?
Yawwa, saboda duk wanda ka gani a cikin haɗaka, in da fara muka maganan shi ɗaya bayan ɗaya.
Me yayi?
Kaga akwai Amaechi, wanda su ɓangaren su Malam Nasiru ma tukun. Su suna ta rikici ne su ga cewa shugabancin ƙasan ya koma kudu, saboda kaga ƙarshen ta ma za su gudu ne su bar Atiku a ADC.
Haɗaka?
A ADC ƙwarai kuwa.
A'a.
Saboda ai alkawari ne aka yi cewa lalle kudu sai ta yi takwas, kamar yadda Buhari ya takwas. To shi Amaechi shekarun shi fa 24 yana gwamnati. Ya yi dan majalisar jiha, ya ƙara yin dan majalisar jiha, ya yi shugaban ƙungiyar yan wannan shugabannin majalisu na Najeriya gaba ɗaya, ya yi gwamna, ya kuma ya ƙara dawa ya yi gwamna ya yi shugaban ƙungiyar gwamnoni na Najeriya gaba ɗaya, ya dawo ya yi minista na shekara 8. Shekara 2 ne kacal baya ofis, amma yake fitowa yana zagin gwamnati, yana cewa wai akwai yunwa, akwai waye da sauransu. Duk fa shekaru 24 nan da aka yana cikin gwamnati a mukami babba. Kaji Amaechi kenan. To kaga ya koma gida, ai ya ce ya lokacin da ya je ya karɓi membership card ɗinsa, taron da ya yi, ai ko kansila ne zai yi irin wannan taron.
A saboda me?
To kaga jama'a ne a wurin.
Anya taron
A airport ma ya yi kawai aka tashi shi kenan ya gaba shi.
Tunda kuka kalli taron bai tsorata ku ba?
A babu shi. Sannan bayan hakan nan kuma Atiku shi serial loser ne.
Mutane ba sun ce shi kaɗai gayya.
Eh, na yadda, gaskiya na yadda.
Serial loser saboda me?
Eh, saboda to yana ta takara bai samu tun daga 2007, 2007, 2011, 2011, sannan 2015, sannan 2019, sannan 2023.
A jere yana ta yana rasa.
Kai Allah, gaskiya ina tausaya mashi, amma dai baya zuwa da kyakkyawan manufa ne, kuma mutane sun san abin da ya baya.
A kamar me?
Yawwa, kaga yana mataimakin shugaban kasa lokacin Obasanjo, da shi da El Rufa'i, shi kuma yana BPE a lokacin. To su ne suka haɗa kai a duk waɗansu kamfanoni mallakan gwamnatin Najeriya wanda 'ya'yan talakawa za su je su aiki, a rinka biyan su duk wata don su taimaka ma iyalansu da 'yan uwansu, suka sai da su.